Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci, wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033940067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki ba ne, ba daidai suke ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 21. Janyo Jisra yayi kamar ya finciko ya tsana, haka ya dire ta tsakar gidan. Momi ta kalla da baba da suke azuba kamar matattu. Cikin kuka ta fincike hannunta daga jikin dan fashin ta yi kan iyayenta. Cikin kulwa ya kuma fito ta ya falla mata mari a gefen fuskarta wajen kunnenta. Hakan yasa ta ji dum wata juwa ta ɗibe ta ta faɗi rijib, kamar wata babbar tifa ce ta faɗi. Da mamaki ogan ya ce, "Me ya faɗi na ji wata ƙara?" Da mamaki wanda ya mare ta ya ce, "Oga, yarinyar ce fa." Kanta oga ya tsaya ƙare mata kallo ya, a suma take. Hannunsa ya sa ya ɗaga ta, ya ji kamar yana shirin babbaka katon dutse. Ya kasa, yarinyar ko motsi ba ta yi ba. Ƙara maimaitawa ya kasa. Cikinsa aka rasa wanda zai iya ɗaga ta. Cike da mamaki suka haɗa hannu don su ɗauke ta, nan ma suka kasa. Cikin gajiyawa da haki ogan ya ce, "Wannan ba mutum bace ba. Mu sake jarabawa, idan muka kasa mu gudu kafin asirin mu ya tono. Mu ce wa oga wannan aikin ba na mutane ba ne, na aljanu ne. Mu kuma mutane kawai muke iya kamawa." Sake jarabawa suka yi, nan ma suka kasa, don ko hannun ta kasa ɗagawa suka yi. Tsoro ne ɗarsa a ransu, wanda ya mare ta ne ɗaga bindiga zai harbe ta. Kamar tsimma haka ya ji an yi wulli da shi ya gwara da bangon gidan. Ihu ya sa don jiya kamar ƙasusuwan bayansa sun karye. Cike da tsoro suka kwashe shi suka fice daga gidan. Nan da nan suka tashi mota suka bar layin cikin tsoro. A gigice baba ya farka ya hango Jasar kwance kamar matacciya. Cikin wani irin kuzari da bai san yana da shi bai miƙe ya ƙarasa kanta. Cikin tsoro mai haɗe da firgici ya taɓa ta yana jijjiga ta. "Jasra, Jasra." Bude idan ta yi a hankali, a tsorace ta miƙe daga kwancen da take. Cikin mamaki ta kalli baban. Kafin ta yi magana ta hango Momi kwance, miƙewa ta yi ba shiri ita da baban suka ƙarasa kusa da Momi. Jijjiga ta Jasra ta yi tana kiran sunanta. Cikin razana ta farka tana ihu. A guje Afi ta fito daga ɗaki ta tsaya a kansu. Dukkan su kallon juna suke suna mayar da numfashi. Afi ce ta ƙarfin halin magana. Sun gudu tsinannu. A jiya zuciya Momi ta cikin karkarwar baki. Allah na gode maka. Ban taɓa ganin masifar mala'ikun dare ba sai yau. Ni fa da suka falla min wani mari na zaci duro a kwaɗa min a fuska ko guduma. Miƙewa baba zai bar wajen, cikin ƙuluwa ta kalle sa. Wai ubin me ya kawo su? Da mamaki ya kalle ta, ina zan sani Asabe? Zai wuce kan kuɗin neman auren zai ba? Shi suka zo su kwata, ya ƙarasa da damuwa. Don ubansu, Momi idan suka jiyo zagin fa, ta yi fa sallaɓe ne a zaure. Afnan ta katse Momi da ke ƙoƙarin zagin su. Cikin firgici Momi ta zare ƙananan idanu da tana kallon hanyar zaure, hankalinta a tashe. Je ki dubo min ko suna nan. A tsorace Afi ta ja baya, ni zan je Momi. Allah ba zan je ba su kashe ni. Cikin tsoro-tsoro suka shige ɗaki gaba ɗayan suka rufe ƙofa, kowa na fidda numfashin wahala. Magana da matan nan ta yi ke nazari, anya ko ba ta haukace ba? Abbansa sarki mai son shi ne, mai ƙaunar duk abin da yake so ne. Ba zai taɓa ingiza zuciyarsa kan tunanin zai iya ha'intar mahaifinsa ba. Ba zai taɓa iyawa ba, saboda ya san irin soyayyar da ke tsakanin babansa da kuma abbansa. A yanda yake hasashe, tsananin soyayyar da yake babansa ce ta dawo kansa. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗaga cikin biyayya saboda kiran Alhaji ne. Ango zan ce ko sadauki, Alhaji ya faɗa da sigar tsokana. Wani irin yammi ya ji a jikinsa. Kasa ba shi amsa yi. Shikenan tunda yau sarkinka na zama. Mun biya maka sadaki da yarinyar nan da kake so jiya. Sai ka fara shirin angwancewa. Ina fata dai wani bai riga ni baka labarin nan ba. Wani irin farin ciki ne ya ratsa shi sai da ya ce, "Wai Alhaji da gaske?" Alhajin ne ya katse shi. To ja'iri, wasa zan maka? Na gode sosai Alhaji na na kaina. Cikin dariyar farin ciki Alhaji ya katse wayar. Ajiye wayar yana jin farin ciki mara fasaltuwa. Wai sai ya ɗauko shiga kiranta, wanda shi kansa ba shi da dalilin kiran. Muryarta mai sanyi ce ta daki kunnensa da sallama, ya amsa yana lumshe ido. Wataƙila idan ya aure ta ya ce ta yi masa magana sa sanya muryarta tana ratsa shi, har ta zame masa tamkar rashi ta kai shi ga yin bacci mai daɗin gaske. Dan ya fahimci sihirtacce muryarta ba wai tunaninsa kawai take canzawa ba, har mantar da shi ɓacin rai da damuwa da kuma limsar da idanuwansa. Yanayin ta a sanye yake saboda tsoro da fargabar 'yan fashin jiya. Ga jikinta da take jin sa kamar ba nata ba. Jimi yana nazarin muryar. Me ya faru? Kyar zama ta da sauri. Rayawa yayi a ransa ƙarya ta faɗa masa. Yaushe ne aka tsaye da ranar bikin? Kunya ce ta kama ta hadda sun kuyar da kai. Baba cewa yayi sati 2. A razana ya miƙe daga cikin gidan da yi. Ya ji daɗin saka rana a ƙwararren lokaci. Waskewa yi. Shikenan.
Cikin ƙaguwa da mutane sun cika gidansu da zuwa barka da arzikin 'yan fashi. Rashin jin daɗi ya ji har cikin ransa, kashe wayar ta fito daga ɗakin. Bin wayaye da kallo yana mamaki, sai ka ce ba ta farin ciki. Bai ji daɗi ba sam, ko dai ba ta son shi. Kar Allah ya sa ta son ni ma ba son ta nake ba. Kana ji koma daki, wannan yarinya fa ta je gidan, kuma abin da aka tsara mata tace shi ta faɗa, dan takeici uwar yarinya da kanwata suka yi mata dukan tsiya. Cikin mamaki ya ce ba su yadda ba kenan. Eh mana, da sun yadda aida ba za su rakota da duka ba, ta faɗa ranta a ɓace. Jim dukkan su suka yi, kowa yana jinjina abin. Ma da kika yaƙuri da yarinyar nan ka banni da ita, zan sa a tura mata aljani ko ta aure sarkin su kasa zaman lafiya. Haba Ummi, me wani aljani, ƙaryar banza. Shekara nawa kika kwashe kina tura sadauki aljanu? Ni kawai a raba su ko ba zan aure ta ba, shi ma ba zai same ta ba. Tsaki Ummi ta cike da jin haushin kushe ta da ɗanta yi. Kai fa kana da matsala, har yanzu baka san wane ne wannan yaron ba. Ni zargin da nake Allah ya saba uwarsa ko ubansa ke masa fatalwa suna kare su daga sharrin da nake. Dogon tsakin da ta ji ya ja ne sa ta ce ni kake wa tsaki? Cikin jin haushi ya ce ba dole na yi ba. Haka kawai sai magana yake akan gaibu da canfi. Ummi ki fahimci abin nan. Please ki samu Shamaki da zancen da shi ya san me zai yi akai. Ajiyar zuciya ta yi duk da ta ji haushin sa. Ni fa ban san saka kowa a cikin lamarin gidana. Cikin kosawa ya ce akan wannan kaɗai za ku tattauna Ummi. Please ki same shi, Shamaki shegen kai gare sa. Taɓe baki tai, shikenan zan same shi din. Suka rabu cike da taraddadi. Tara sai dukkansu a falon shi kamar yadda ya tsara. Ajiyewa sai ya kalli matansa cikin nutsuwa. Assalamu alaikum. Na tara ku ne dan ina son magana da ku mai muhimmanci. Jime yana ƙoƙarin saita maganganun. Alhamdulillah, Allah ya bani dama da kuma zabi akan irin matan da zan iya aura. Cikin hukuncin Allah ina da ku a yanzu. Ina sa ran zan ƙara wata nan da sati 2 masu zuwa insha Allah. Ina neman haɗin kanku saboda a zauna lafiya. Zainab ce ta firgita sosai saboda ita bata san zancen ba. Raliya ce ta kalle shi a yatsine. Dama mana, dole ka ce za ka ƙara aure tunda ka san abin da ka taka. To idan har amincewa ta kake buƙata har abada. Ya katse ta cikin tsawa, ke? Ban ci amincewa ki nake buƙata ba. Haƙi ne na dora maka kaina nake ƙoƙarin sauke shi. Baki isa na nemi amincewar ki ba. Ta razana sosai dan yana magana ne kamar ya kai mata duka. Amma wannan ai zalunci ne, mu bi ba mu ishe ka rayuwa ba. Yadda kake nuna mace bata dame ka ba ashe ba haka ba ne. Tashi ki fita, tashi mara tarbiyya, fice min daga falo. Ba zan ɗauki rashin girmamawa ba. Miƙewa dai tana gunguni. Na faɗa wannan rashin adalci ne. Zan miki abin da baki zata ba. Yace yana mata banzan kallo mai cike da raini. Fita tai tana kwafaran tana suya. Zainab ya kalla da ta haɗa gumi ta gumi tana kallon kafet ɗin ɗakin. Kallo ɗaya zaka yi mata ga tsantsar damuwa. A hankali ya kira sunanta. Zainab menene? Kallon sa ta sauke ajiyar zuciya. Cikin kokawa da zuciyarta ta girgiza masa kai. Babu komai. Kiɗa kansa yi. Kallon sa take tana mamaki wai aure zai ƙara. Lalle wannan al'amari a wajenta da girma yake. Shin rashin kunya za ta masa ko masifa? Ji take kamar ta tashi ta shaƙi sa da mugun haushin sa ta ji. Me za ta yi? Jikin shi ne bashi tana kallon sa ya dago kai suka kalli juna. Ta taso a nutse ta zauna kusa da shi. Wace yarinya ce mai dace haka sadauki? Sakin fuska yi, wata ce. Na taya ta murnar samun miji kamar ka. Ji kamar ta watsa masa ruwan sanyi. Fata na Allah sa in ta shigo za mu zauna lafiya ba za ta raba ni da kai ba. Ajiye zuciya da sauri ya janyo ta jikinsa. Hakan yasa ta fashe da kuka. Ki yi haƙuri Zainab, na sani akwai ciwo. Ba zan yi aure don na wulaƙanta ki ba. Cikin kukan da daure ta ce, na sani kawai dai na ji kishin ka ne. Ka san kai namijin da kowace mace za ta yi kishi a kanka ne. Ya ji daɗin yabanta, hakan yasa ya ƙara mannewa da jikinta. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen yin adalci. Za ki ji daɗi Zainab. Ita kanta ta san dauriya ta yi, hakan shine kawai mafita. Dan ta san ta ce masifa za ta yi tsaf zai sulle ta kamar ya samu gyaran kaza. Allah ya baka iko, Allah ya sanya alkhairi ya ba mu zaman lafiya. Shi yasa yake son Zainab, duk da ya san gantalinta da faɗin da suke yawan yi ita da Raliya. Tana kula da shi tana kuma kyautata masa iya bakin ƙoƙarinta. Ya daɗe yana lallashinta kafin ta saki jiki, don tausayi ta bashi sosai, uwa uba ba ta yi masa haukan da Raliya ta yi masa ba. Tana zaune cikin falon ta hannunta riƙe da remote tana mamakin Sadauki. Raliya ta shigo ranta a ɓace. Dago kai Zainab ta kalle ta a waskace. Zama ta cikin gadara ta ce, zuwa ne mai magana mai muhimmanci da ke Zainab. Ta so ta ƙyale ta sai kaguwa da san jin me ya kawo ta yasa ta taɓe baki. Kawo da kanta ta yi. Yau kin ji da kunnen ki abin da Sadauki ya ce, wai zai ƙara aure alhalin mu ma ba isan me yi ba. Shawarar da na yanke ita ce mu haɗe masa kai mu nuna masa bai isa ba. In ta kama mu kai ƙararsa wajen mai martaba. Har shar ma sai mu masa in har zai fasa auren. Mamaki Zainab dai, ni me shafe ni da auren Saraliya? Ba aure aka aure mu? Wai ma banda shirme da ke zan haɗa kai? Wuce nan baiwar Allah. Cikin jin haushi Raliya ta ce haka kika ce? Ashe dama kishin da munafunci ne? Me yasa kika biye mu muna faɗa da ke a kansa? Dariyar renin wayo Zainab ta yi, saboda nuna miki ƙarshen renin wayanki. Ki san ba ke kaɗai bace kika iya masifa ko kishi ba. Kin ga Raliya fita kawai bana son jin wani ƙarin bayani. Miƙewa Raliya ta yi jikinta na rawa don bata so hakan ba. Ta so ta samu haɗin kan Zainab kamar yadda Shamaki ya tsara mata. Me yasa kike haka? Ana son a taimake ki kina kan uban can, da can baki taimake ni ba sai yanzu. Ni zan zauna kishiya ta taimake ni? Shirme kenan. Wai ma ce miki aka ina buƙatar taimakon? Kallon juna suka yi. To ki sani wacce zai aura karuwa ce. Cikin ulwa Zainab ta ce, Allah ya sa magaje karuwa ce ko kilaki, bai shafe ni ba.
Malama, na ce ki fice min daga ɗaki. Kar Allah ya sa ya shafe ki Zainab, ta faɗi haɗa da ficewa a fusace. Jacob Zainab ta koma ta zauna. Shegiyar mata, baki san na fi ki jin kishi ba. Dan shar ɗazu ɗazun ne ya ce zai yi aure har da yawa yarinyar sharin karuwanci. Sadauki da yake da tsantsani ne zai so karuwa? Banza kawai. Raliyan nan mata mai da ni karamar yarinya. Da ni za ta haɗa kai a cutar da Sadauki? Baki saba wallahi. Dan ni ba irin son cutarwa nake masa ba, mahaukaciya. Kuka ta fashe da shi ita kaɗai tana jin raɗaɗin auren da ya ce zai yi. Sai dai ba ta da yadda za ta yi sai kukan, shi ma a ɓoye, dan tana son siya Sadaukin ta nuna masa bata damu ba. Wayarta ta ɗauko ta kira mamanta, cikin kuka ta labarta mata auren da mijinta zai yi. Zainab, shekara 23 ne da ke a cikin gida, ashe a banza yake, tunda ya kishiya za ta baki tsoro. Tun ina yan shekara 18 ubanki bani kyautar kishiya na kuma amsa. Har yau ba mutum da ta kai ni daraja a wajen ubanki. An daina zubawa da kishiya hawaye. Ki tashi ki kama mijinki Zainab, ki nuna masa kissa. Ki nuna masa ke yar macen da ta yi gwagwarmaya da kishiyoyi uku ce. Kin fi ƙarfin kishi, sai dai a yi da ke. Wannan tambaɗaɗɗiyar hali kuma kada na kuskura na ƙara jin kin yadda da ita, balle har ku cutar da mijinku. Ta ji daɗin ƙarfin gwiwar da ta samu daga wajen mahaifiyarta. Haka ta kwanta cikin rage raɗaɗin abin a ranta. Daren rana a ɗakin Raliya yake rigima shi da ita. A ƙarshe ban masa ɗakin ta yi, don dama Sadauki ya fi ta fitina. Yaya Ado, dama wata magana ce na zo maka da ita akan Khalid. Ta sunkuyar da kai alamar tana jin kunya. Ina jin ki Ummi, me ya faru? Dama cewa yana son turo iyayensa kuma kaga ban sanya za a yi ba. Washe fuska yayi sosai ransa ya masa daɗi. Na ji daɗi Ummi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai da ta murmushi ta amsa ƙasa ƙasa da amin. Ya so share ta yi tanka da sigar wasa. Buɗe murya ki ce amin ƙanwata, ai haka ake so. Sai ki taya sauran ƴan uwanki da addu'a su ma Allah ya fito musu da mazaje. Insha Allah yaya Ado. Ta shige cikin gida cikin farin ciki. Bayan ya idar da sallar la'asar yayi wa inna magana da ta faɗa masa. Sosai ta nuna jin daɗin ta akai, dan nan da nan ya nemi damuwar da ke tare da ita koyaushe ya rasa. Sai da aka yi sallar magariba ya tunkari gidansa kai tsaye da niyyar ya samu baba akan zancen. A ƙofar gida ya same shi ya yi tagumi, gefe kwanan tuwo ne aka buɗe ko hannu bai sa masa ba. Ya ɗan jima yana masa sallama. Assalamu alaikum baba, san da hutawa. Dago kai baba ya kalle sa ba tare da ya amsa ba. Zama Ado yana mamaki rashin amsa sallamar da baba bai yi masa ba. Jinjina kai ya tattara duk wata nutsuwa da ban mamaki akan kwantar da hankalinsa. Baba, dama can inda muke ne wani ɗan layin ya nuna yana son Ummi. Har ya ce yana neman a bashi izini ya turo iyayensa dan yana son aurenta. Sauki tagumin sa baba yana harara Ado. Ya so ya ƙyale shi ya gaza hakan dan takeici ne ya kama sa. Kai dan baka da mutunci sai yanzu kuka san kuna da iyaye? Tunda kuka sa kafa kuka bar gidan nan ba wanda ya sake zuwa gaishe ni ko bin ba'asi. Sai da dan jimawa aka ce in ku ta zo bayan ba ma gidan. To ni a wajen ku me amfani na? Sai ku je can barikin da kuke zaune su aurar da ku. Ka tashi ka bani waje dan na daɗe da manta lamarin ku. Tun da ya fara magana Ado ya shiru yana jin kamar ana watsa masa kibiya. Wai mahaifinsu da ya musu korar kare wulaƙanta mahaifiyarsu shine yake tuhuma su kan rashin zuwa gidan. Kasa ce masa komai sai miƙewa ya cikin mutuwar jiki. Daidai lokacin da yake zira kafarsa cikin takalmi ya ji dogon tsakin babansa har cikin ƙwaƙwalwarsa. Da sauri ya bar wajen yana haɗa hanya. Ƙofar gidan maƙocinsa Ado ya tsaya hawaye na zuba. Durƙusawa yana goge hawayen dan ma Allah ya sa a cikin dare ne. Mai gidan ne Malam Ali ya fito daga cikin gidan shi da ɗansa Salihu da kife. Ganin mutum ya sa suka yi tiris cikin mamaki. Malam Ali ya leƙa Ado, samsam Ado bai san da zuwansa ba, dan tuni zuciyarsa ta tafi mamakin abin da babansa ya yi. Wai wannan ba Adam Malam Bello ba ne? Salihu ta kife ne ce, shine baba. Jijjiga Salisu ya firgi ta dawo hayyacinsa, hannunsa kan kuma tansa yana goge hawaye. Cikin tausayawa Malam Ali ya ce, lafiya kuwa Ado? Rinza idanuwansa ya hawayen ya ƙara ɓallewa. Bija da nisa bai kwashe komai ya faɗa wa Malam Ali. Iya ɓaci rayar Malam Ali ya ɓaci. Ya rarrashi Ado akan ko babansu bai so, su za su amshi gaisuwar yarinya su kuma aurar da ita. Cikin yanayi na damu damu ya dawo gida, ko kaɗan bai gigiyo bawa inna labari ba, dan bai san hankalinta ya tashi saboda larurarta. Bayan tafiya Ado, Salihu ya kalli babansa cikin san tsegumi ya ce, wai da gaske ɗan gidan Adamu Tankon ne yake son Ummi zai aure ta? Taɓe baki Malam Ali haka Adan ya ce, wato sun koma can layin za su bi hancin wani, alhalin kowa ya san uwarsa abin da ta shuka a nan layin. Ai ko sai na ji na faɗa uban hamma da shi Khalid ɗin da zai aure Ummin. Yanda suka ɓata wata rayuwa ita ma sai an mata ta ji da daɗi. Ko kaɗan uban bai hana sa ba, dan dama tun da ya ji sunan wanda zai aure Ummin, ya ji haushin ina ma isa ce ba waccan ba. Dan yana da ƴaƴan mata sama da biyar, duk suna zaune sun gama karatu, sai addu'a dan babu tsayayye. Salihu da kife takakkiya ya je sanar da uban wanda ke son auren Ummi, da shi kansa Khalid ɗin. Da farko sun sharar da zancen, daga baya kuma bayan sun yi bincike aka tabbatar masa da tabbas lamarin gaske ne. Baban Khalid ya hana auren shi da mahaifiyarsa. Suna ji suna gani aka raba su ta ƙarfi da yaji. Ummi ba irin kukan da bata yi ba, a ƙarshe ma kamar mahaukaciya haka ta koma. Ganin halin da take ciki yasa inda kwantar da hankalinta tana rarrashin Ummin. Da kyar aka sa ta ta koma makaranta don daina zuwa ta yi. Yar sana'ar da suke ita suka ci gaba da yi. Duk sallan Ummi ta yi sai ta roƙi Allah ya saka mata kan abin da Mummy da su Jasar suka yi mata. Ta zabge ta rame ta koma shiru-shiru, kullum cikin aikin alewa madara da albishir, dan yanzu kusan kwano uku take yi, dan har popcorn take nata na kanta. Ba laifi suna samu dan tuni suka manta da rashin kuɗi, sai kunci kawai da ya ƙara mamaye su. Sosai rayuwarsu ta sauya, sun zama kamar wasu ustazai. Idan ba aikin sai dai su suke ba, to ko da yaushe cikin jan carbi da istighfari akan Allah ya kawo musu ɗauki. Shi kansa Ado ya ce shi da ƙara tunkara gidansa har abada ya yafe. Ya jawo Mummy Allah isa da 'ya'yanta so ba adadi.
Malam, ni fa abin nan ya ishe ni. Sau nawa za mu yi magana da kai akan kuɗin yarinyar nan da aka kawo? Ni fa ko sisi baka ban ba. Me kake nufi? Ajiye buta hannunsa ya galla mata harara. Kuɗin sadakinta ne, baki kuma da haƙƙi da shi. Asabe, bari ki ji, kuɗi ta kai banki ajiya. Baki da rabo a cikin su, idan zaki cire rai ki cire. Idan kuma ba za ki cire ba ki je ki ta sakawa. Ficika ba za ki gani ba balle ki ɗauka. Kan bala'i, ashe kuwa ka jawo masifa wallahi. Ba masifa na janyo ba yar jaraba, balbalin bala'i na janyo. Yau dai a shirye nake da ke, baki saki ci haƙƙin sadakin yarinya ba. Na faɗa miki kuɗi an kawo na ce musu bana so, sadaki kawai na amsa. Shi ma kaɗan na amsa saboda sadauki ya cancanci fiye da haka a wajenmu. Cancanta banza da wofi, me muke da shi da za a ce mana gashi mu nuke ka faɗa? Ni fa kaina bai ɗauki wannan ƙanzan kuregen ba. Ban yadda ba, ƙarya ne, kuɗi duk inda ka kai su sai ka fito da su. Miƙewa ya jikinsa na rawa. Kika ƙara min zancen nan wallahi Allah sai kin gane ki ƙaramar shedaniya ce, mahaukaciya kawai. Yarinyar nan Jasara tun tana jaririya akan ta ni da ke muke sa insa, shashashan mace kawai. Ayya, dole ka fita take tunda ka san ka lashe kuɗi. To wallahi ka laso kanka masifar da tafi ƙarfinka. Da kace za ka yi wani abin da ne nake jin wani abu. Dan wallahi kana cewa tafi zan tafi. Za ka sha mamakin inda zan koma da rayuwa. Dan na haifi yadda ɗan sarki ke santa, aikin banza aikin wofi. Yo bar ma ka ƙara ji ba wai ba. Ni ɗin nan a wuya na yayi kauri, ya isa yanka. Na kuma zama duwawu dole a zauna da ni. Maganar ta ta ruɗa shi, bai nuna mata ya ruɗe ba. Sai azama da yayi bar gidan da sauri, yana jin haushin kansa akan auren Asabe da yayi. Ya daɗe yana zagin kansa yana kuma ƙara jaddadawa kansa yayi babbar asara na auren wannan sakaryar matar. Ko kaɗan ya san ba zai taɓa haɗa ta da inna ba. Sai dai bakin halin da inna ta ɗora wa kanta na hassada, har da neman kashe masa uwa ya ji ta fita a kansa. Shi kam ya fi kowa rashin sa'ar mata. Kwance take cikin wani katon lambu wanda ba ta iya hango ƙarshen sa. Cikin sa mutane ne ke ta sha'anin su, ba wanda ya kula da ita. Alhali kwance da ta ba wai ta yi ba ne don saranta. A'a, daure ta aka cikin wata murtike ke igiya wacce ko ɗan yatsanta ba ta iya ɗagawa. Ta yi kuka ta roƙi mutanen da ke ciki akan su taimaka mata. Ba wanda ya kalle ta balle har ya ji tausayin ta ya kawo mata ɗauki. Tana cikin wannan hali wata zabgeggen mata ta bayyana a gabanta tana zubar da hawaye. Cikin wata irin murya ta ce, "Ke baki san kanki ba? Baki san wace ce ke ba? Ke ce shugabanmu, ke ce mai jagoranta wannan babbar alƙarya. Ke ce ke riƙe da muƙamin da waye baki umarnin sanar da ita?" Wani zabgeggen irin mata ya bayyana. Ki ƙyale ta ta faɗi tashinta, ba dai ba ta jin magana ba. Kuka da ya kubce mata. Ni ba shugaban ku bace, ku ƙyale ni na tafi gidanmu. Ba wanda ya tanka mata sai ma bacewa ganinta da suka yi. Farkawa ta yi a nitse, cikin jin tsoro ta dunkule kanta tana addu'a sosai da neman tsarin Allah akan mafarkin da ta yi. Washe gari da safe wayar ta yi ƙara, ko bata duba ba ta san Sadauki ne, dan shi kaɗai yake da layin, shine kawai mai kiranta. Cikin nutsuwa ta yi sallama da limshe ido. Amsawa ya hankalinsa kwance. Me da me kike buƙata a kawo miki na hidimar biki? Jimte tana tunani. Kasa tana komai ta da za ta ce a kawo mata. Ba komai. Shiru yana nazari. Aka ce yarinyar tana da son kuɗi, ya tambayi kansa. Ba ki buƙatar komai kenan? Murmushi ta tana son biyo zuciyarta kan abin da ta rayu mata. Ina buƙatar wani abu. Oke, menene? Dariya ta cikin tsokana ta ce, ina buƙatar ka ɗore rayuwarka cikin farin ciki. Da gaggawa ya soke ajiyar zuciya. Ya tsani kalaman soyayya, shi soyayya shirme yake ɗaukan ta. Amma me yasa da ta yi masa yanzu ya ji wani irin farin ciki a ransa? Dama ana jin daɗi idan aka nuna an damu da kai? Shi ai wata can take buƙatar ya rayu cikin farin ciki? Ashe yana da amfani a wajen wasu? Wannan yarinya tana son kashe shi da salanta mai tafiya da tunaninsa. Jin yayi shiru yasa ta yi dariya sosai. Dama tsokana ce kuma ta lura kamar tsokana ta yi daidai da yadda take so. Dariya ta ƙara rikita shi. Me yasa yake dariya? Farta da ida kamar yana ganin ta. Idan kana tare da wanda kake so kuka ne kawai ba ka yi. Amma dariya har da hawaye kamar yadda kai ma kake wa antinana. Mamaki abin ya bashi. Wace ce antinana? Tambayar ta matuƙar bata dariya ta kuma kyalkyalewa. Tsintar kansa da sakin fuska har da fatan ina ma a gabansa take dariyan nan. Lallai da ya more wa kallanta, dan ya san hakan zai iya saukar masa da temperature ɗinsa ko yaya ne. Ina nufin matan kafa. Sauke numfashi a hankali, sannan Jasra ya ce na ƙara mannewa sosai a kunnensa. Yauwa ango. Shiru suka yi dukkansu. Shikenan ka huta lafiya, amma fa kada ka manta ka yi farin ciki da annashuwa. Bai san rabuwa da ita, haka kawai ya ji hakan a ransa. Me yasa zan yi ta yin annashuwa? Jim ta yi, saboda ka tsinci dami a kala, ta bashi amsa. Me kenan? Jujjuya idan ta yi, ka canka. Shiru suka yi dukkansu, tunda ka kasa canka zan tafi. Ba za ki tafi ba sai kin faɗa min. Taɓe baki ta yi. Ni ce nan, ni Jasra, ta kashe wayar. Bin wayaye da kallo yana mamaki. Ya fahimci tana son a dole ya saba da ita. Ya yaba wa ƙwazonta kuma ya jajanta wa kansa na son jinta a koda yaushe. Shamaki, ya kake ganin za a yi ne? Dago kai ya kalli Ummi da ta tattare dukkanin hankalin da ta bashi. Akwai mafita da yawa ma kuwa. Cikin zakuwa ta muskuta, yauwa faɗa min biyu. Na so na sace ta haka ta bata cimma ruwa ba. Yanzu kuma akwai wata mafitar. Wacce kenan? Ita da kanta za ta kawo kanta. Daga nan kawai sai ki sace ta. Ba wani abu za a yi mata ba, kawai za a cire mata kayan ne a ɗauke ta tsirara a hoto a tura wa Sadauki. Tsaki Ummi dai, wannan dabara an daina yayin ta yanzu. Asali ma za a gane mun farar ɗaya. Dariya yi, to ke me kike ganin za a yi? Wai ba Sadauki na san yarinyar ba sosai? Taɓe baki yayi, sosai ma kuwa, dan zai iya bata ransa ma ƙarshe kenan. Dariya Ummi dai, ina so a kashe ta kawai. Razana Shamaki, ka zar uba, a kashe ta akan me? Me ta yi miki?
Wallahi baki isa ba, ina son ta. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 22. Amma wani hanzari ba gudu ba. Saboda gudun kan goben ta yi labari ya zo a yi ta jira. Mun samu wata ‘yar tangarɗa daga rubutun marubuciyar, inda ya kasance a cikin littafin da ta turo mu babu wasu fejika guda uku, kuma ɗaya daga cikinsu shine wanda zan tashi da shi a nan gaba. To amma kuma mun yi magana da ita tana ƙoƙarin turo min, amma abin da baya hannunka baka lissafi da shi. Don haka idan ya zo akan lokaci gobe na iya karantawa, to labari zai zo a gobe, idan kuma an samu jinkiri to sai dai kuma zuwa jibi. Wanda zai zama ƙoƙarin jiran fejin sai mai hutu da gobe kenan, in ya so jibi sai mu dora da labari. Wanda ina kyautata zaton insha Allah kafin jibin komai zai zo hannu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci, wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033940067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba.